Ga mu ga wato ɓangaren Jamawa, wato Jamawa matasa kenan na Jamawa, kamar yadda kuke kallon mu a wannan lokaci. Ga Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, ga Lagada Musa Ibrahim Lagada, ga kuma wato Bahagon Usman mai shi ma wanda da ya kamata a ce shi ma na faɗi sunansa na gaskiya, amma za mu ji daga bakinsa. Ga Autan Sani gidan ɗanka ne. Autan Sani gidan ɗanka da wai me sunanka na gaskiya?
Ni sunana Abdullahi, dan wanda ya sani sunana na gaskiya sunana Abdullahi.
Sunanka Abdullahi.
Abdullahi.
Eh. To, ga kuma Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman da yawa za su zo su ji sunanka na gaskiya. Ya sunanka na gaskiya?
Sadiku.
Malam Sadiku. Kai ma ɗan jihar Katsina ko?
Mm.
Lagada ta.
Ibrahim Musa.
Eh.
Lagada.
Eh.
Eh mana.
A Alasan, amma kuma kamar yadda suka faɗa muna so kai ma mu ji sunanka da bakinka.
Sunana Alhassan.
Alhassan.
Kasan su 'yan biyu.
Eh, su ƴan biyu ne. Ko ina ɗayan ka kawo mana shi ma mana ya ɗaura hannu ko ya?
Ai shi ya wuce.
A shi ya rasu, to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To Alhassan, a gurguje dai akwai wani bawan Allah Alhaji Usman Saudiya wanda ya ce baya gajiya, ya ce in dai za ka yi kisa, ya ce in dai za ka yi kisa insha Allah rabbi ba zai gaji da turo miki ba. Ko a yau za ka kisa 10 zai turo da kuɗi sau 10. Ga sako ya ce a baka, riƙe mun nan. Ya ce a baka wannan ₦2,000, me za ka ce masa?
To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe arziki. Kullum muna godiya, muna godiya da irin ƙoƙarin da suke mana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhassan, ga gurma da sun yi shiri don mun ga gurma da sun zo mota mota, kuma jamawa gashi mun gan ku misali A za mu ce ga su bago a wata Mamman, kuma mun gan ku kuma mu ce mota mota.
Mota mota.
To yaya, ba mu labari ranar Lahadi.
A ranar Lahadi ina gaya ma gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya akwai cin wa.
Gobe idan Allah Eh?
Akwai cin wa.
To.
Zan za mu ragargaji ɗayan banza.
In Alhassan.
Wallahi.
Gurma da fa.
Gurma.
Tun da ka ga Lagada da ya dawo har yanzu ya ƙi shigo cikin fili.
To Lagada.
Shi ma aka samu.
Lagada su baka ji sunan shi ba shi? Action. Action sunan Lagada.
A kai Lagada gashi mun ga da yawa har yanzu kai tun da ka dawo ana ta tunanin ana so a gadon banka amma ka kasa shiga kai dan bai an ce gurma da ka gani ne.
Aiki aka ban gama aikin ba yi. An ce in samu bishiya wacce fi ni ƙiba in rungume ta.
Ka shiga.
Ko in shiga ciki.
Eh, dole za ka shiga
Yau wani malami ya samu sabo ya ce in jira ran Asabar.
Eh.
Yau zan jarraba mu.
Dole za ka shiga cikin bishiyar?
Eh, Allah sa kansa.
Abin da ka je ka samo a ciki za ka fito kuma mutane labari.
Buga mutum yayi.
A ba ga wata mamma. Ga ka shigo maraba. Kuma ga gurma da sun cika. Ba mu labari.
To, ai mu abokan duka ne suka shiɗa.
Eh.
Mu ma dama muna zucin haka. Abin da muka zo nema in Allah ya yarda za mu samu.
Auta ba mu labari ga kuma gurma da sun cika maraba.
Wallahi mai gida ko ta su ba ma yi, kawai mu dai fatan mu Allah ya ba mu sa'a da rabo don za su
Nan Hassan da Hussein ne fa. Su ma.
A Hassan da Hussein ne?
Nan Hassan da Hussein ya mutu ko? Ni da ma ni gambo ne a gidanmu.
Akwai gamba ne? Eh.
Kai fa sunanka da Larabci. Lagwade.
To, masu kallon mu dai kuna kallon wannan yara matasa jarumai na ɓangaren Jamus wanda kuka ji muka ɗan tattauna da su minti 2. Saboda haka a yau idan Allah kan gobe Lahadi za mu zira ido mu ga yadda za a yi wannan cakwakiya da su a cikin wannan gidan dambe.
Musbahu, kafin ka kulle wannan tattaunawa. Mun tattauna da kokon wato Bahagon Alkawo yanzu yanzu. A yanda muka tattauna da shi kuma ga shi Alasan Garkuwan Bahagon shi ma ya shigo wannan fage. To kuma mun ji irin alwashin da shi Bahagon Alkawo da ya ci da cewa yana ganin tattalin muna a damben nan a turmi ɗaya zuwa na biyu za a yi. To shi Alasan ya yake kallon wannan dambe ne tsakaninsu da Bahagon Alkawo?
Haka ne.
Kuma ya ce ai 1-1 suke ko? Eh, ya ce shi ma ya ce shi ma ya ce 1-1 suke.
Ai ka san shi Allah ba a mai. Ni ban cewa ga inda za ta kasance. Saboda ita dambe ɗaki da duhu ce sai an buga. To ni kawai eh an tashi.
Sai an tashi.
Sai an tashi kawai.
Ni ba ku alƙawarin ma na gaji ma da buge shi.
A kai wai tsaya kai ban saka ta gurba ko alƙali.
Sa uku na mai.
A ina?
Bahagon Alkawo Alasan.
Bisa ɗaya.
Damben ku da su na Saudiyan nan fa.
Bahagon Alkawo ya ce ya san salon damben ka.
To ni ma haka.
To ba mu san kila san salon dambe za ta yi ko kuma dai ya kai.
Ai ta salon dambe wani eh ka taka ma wani yake zuwan ma. Kaga wani lissafin ya zo ma wani ya ɓace ma. Ai salon dambe kawai ina gaya ma.
Alu Muhammad.
Sly mistake.
Gobe fa Autan Aisha zai cire ɗaurin nan. Ce dambe biyu za ka.
Dambe biyu nake son yi in Allah ya yarda.
Eh.
Shi za a akwai nashin ba an ce bai da lafiya ba ya.
Ƙwarai kuwa.
A ai zai kwance, an ce gobe Lahadi zai kwance.
Dama ya ɗaurawa ne kawai akai.
Kamar ya ɗaura.
Wallahi ɗaurawa ce.
A mutum ya yi rauni ka ce ɗaurawa yi?
A wani ɗaura. Kara karyewa da za a sa mai kara, ka taɓa ganin ciwon ƙafa da za a sa kara?
Babu 'yan sanda ya ce ai kuran ya ɗaura da tsoro ya je ɗaura.
To kai ka taɓa ganin ciwon ƙafar da za a ɗaure shi ma da kara, kai da ba karyewa kai ba, wani irin ciwon ƙafa ne?
To ya sunan karan, sunan sa nasa?
Iya sunan shi Bahagon Autan Mamman.
Ba ga wata ba.
Sunan karen Bahagon Autan Mamman.
To shi ma wurin saƙi ƙila a tansar sunan shi.
Ni da na ce da Aisha, gode Allah ba na samu ciko. Tunda abun asibiti aka mai auren. Ana kunce ya samu ciko mai kyau.
Amma shi daga da babban matsalar da muke gani an ce wai saboda tsoron Bahagon Alkawoci.
Dan solo? Eh.
Da tsoron wannan ɗan solo.
Dan sola. Eh.
Wato garkon Bahagon An ce shi tun daga mutum ya waye.
Alita mu ne. Eh.
A shi ne yake tsoro na.
Shi wa?
Wannan na alta mai ba yaro ba ne fa. Mun ke ganin kamar yaro ne.
Eh, ba yaro ba ne.
Shi ma an da shi haka yake.
Sai ya cije
Iya cije baki. Shi ma cije baki yake yi.
Eh.
To biya jira ya Allah gobe kula kai. Yau da gobe na buge shi.
Yau da gobe.
Bari mu fita daga cikin bishiya ta.
Allah ga da To shi kenan sai ga mutuwar da bishiya.
Bari mu fita daga bishiya ta kai. Kowa ya zo ya gani.
Za mu biyo ka mu ga shiga bishiyar nan mu ga me
Maganar samo tsaron nan fa.
Eh, Bahagon Autan Mamman.
Sai mun je Jaba.
Bahagon Autan Mamman ka shigo Maraba. Sai kuma da wani fushin wa ka shigo Maraba ne? Wa kake da target?
Ni ban da wani target yanzu gabana. Bayan kawai illa wannan ta haɗa da shi.
Duk wanda ta haɗa.
Shi ne target ɗina.
Akwai an kuda akwai me ake kiransa dogon gundu.
Na ma ya ce sabon gundu ya ce wallahi wancan wai malaji yau na kisan da ya ma yanzu sabon yake so zai ma.
To shi ka san Allah ba a yi mai gaggawa.
Haka ne.
Kuma ba a shiga hurumin shi. To Allah ya ba mai rabo sa'a.
To masu kallon mu ku biyo mu mu ga wannan waina da za a toya ga wajen sani gidan ɗan Kande.
Ai ni mai gida ni yanzu mutum ɗaya ne ya kore ma ido. Tun da ya buge ni a gaban ka Bahagon Ali Kawuji a Kano.
Eh.
Tun daga wannan damben ka san a lokacin sai da ya ce bai san dambe da ni.
A'a.
A Kano lokacin da ya buge ni na zo daga Bauchi. Kana cewa a ashe yaron nan mai kyau ne.
To.
To tun daga lokacin da ya buge ni ko kama shi ne ma baya son dambe. To tsoro yake ji ko me a tambayan mana shi.
Ni ma
A yanzu baya baka dambe?
Ba ma ya bani dambe
Ni ma ya buge ni ya ban 2000 da mamu na wannan na Katsina.
Kar ka ƙara kama shi?
To wai dan banku na Ingila nan da aka yi.
Ba wai gobe.
Sai gobe za ku tafi? Amma a jirgi za ku je.
Wataƙila ba.
A'a.
To masu kallon mu a nan muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa, ku biyo mu zuwa anjima kuma da yamma akwai manya-manyan wasa da za a yi in Allah ya yarda, eh, domin shi mu ga wanda zai lakurce da wanda zai fito idan Allah ya kai.
Kuma sannan kan ku manta masu kallon mu akwai maganin sanyi, akwai shaddoji, akwai takalma, har na ba su muna siyarwa.
Akwai maganin sanyi,
Akwai
Ga guda ɗaya nan irin shi wanda Ibrahim Lagada yake
Yawwa.
Yake yi.